Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka shi ta dai duk inda na bi yana tsorata ni, yana barazanar da rayuwa ta, wai duk inda ne sai ya ƙarshe ma sai da ya ce sai ya kashe ni.
Aiki ya ɓaci.
Zai kashe ki. To akan me? Ina rasa wannan jaraba wata iri ce ne Salamu alaikum.
Ya shige ne kurin tsabo.
Salamu alaikum.
Zauna nan. Zauna nan.
Umarni ne. Ni na gaya maka umarni yake ake bi.
Allah shi taimake ka. Ba fa zauna mun ka zauna ya zauna maka hannu. Ka zauna kan hannu.
An zauna.
Na lami.
Ranka yi.
Ya zauna maka dan yatsa. Ya zauna maka dan yatsa. Allah shi baka ma san abin da ya taka
Ta nan kake yi wato. Ta nan kake yi. Kai Masir, Hauka faɗa sa.
Na'am.
A kai kai kai.
Masir, ai gwanda ya san muhimmanci na Allah baka.
Sauka mana. Sauka mana guri.
A'a, ai ranka yi ina ganin ci na wanda a nuna masa martaba.
Ka sauka ka.
A ai wai san cewa nan ba kai kake da
Ina na lami. Abin da kake fa ya ishe ka. Kamar da hankalinka.
Allah baka nasara. Kurin abin da za a yi masa a rataye shi.
Wannan shari'a fa Allah ya taimake ka ba daidai ba ce.
Ga
ita shari'a yadda take.
To
wajibi ne idan mutum ya kawo ƙara wajen shari'a a binciki wanda ya kawo ƙara. Shine ake cewa wal yaminu ala mudda'i wa shahadatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ka'idar shari'a ce. Ita da ta kawo ƙara ita ce za ta kawo shaidar abin da isa haka ta faru, ya shin ya gaya mata ko bai gaya mata. Kuma sannan Allah ya taimake ka, yarinyar nan mace ita da kanta bata isa shaida ba a ita kaɗai a matsayi na shari'a, sai in shaidu za su bayar sai dai a kama mace guda biyu namiji ɗaya ta tana matsayin namiji guda biyu, yaya mace ƙwaya ɗaya kuma yarinya wacce take budurwa ko balaga ba ta yi ba, Allah ya taimake ka a kawo ta ta zo ta ce ga abin da aka yi, sannan kuma kana matsayin ka na shugaba sai kuma ka zartar da hukunci irin wannan.
Mahaukata ne mu, jaka ce ta haife mu haka kurin kuma daga faɗar magana baka tsaya ka ji abin da ya za mu daraba har ce kai wuf ka kaɗe ni sai ka tsaya ka ci wani hukunci za mu yanke kuma da wannan yayi a gaban ka yarinyar ta faɗa ƙarya na ta maza.
Maliman waye ka ne?
Ɗaya kenan. Waye ka?
Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci? To maliman kana dab da a cire ka mu mai da kai ka riƙa yi wa sarkin tambura ka zage kutuku za ka koma kaɗawa in kana son zama a wannan fada.
Ba ga liman da ka zage katan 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 katan.
Dan bai.
Sai liman ne.
Ranka ji abin da nake magana.
To me kake magana?
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gogo ce. Gogo mahaifiya kakasa. Mahaifiya ta ranka ne duk abin da ya taso a gidan nan in dai aka yi magana a cikin gidan nan duk abin da na faɗa sai ta faɗa na faɗa ranka.
Ai na lami ko ba san kowa ba kai muka sani. A'a Allah baka nasa shi muka sani.
Allah ba.
To bari in gaya maka. Yau an kawo magare tikewar da za abin zai daina kai wallahi banda fa ina tausayin ka na lami Allah banda ina tausayin ka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa zan sa ai maka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa wallahi zan sa ai maka. Da an ƙofar ya ce da an je kofi ce.
To Allah baka nasara ba mu san kowa ba.
Shi ya sani.
Shi muka sani.
To ai ranka ne dama ai ba mu da dan cikin gida.
Ba duk babu. Ba za ku mutu wannan tukuna. Sai an kawo yaron tukuna. Sai an kawo yaron. To
A yi masa asirka kenan.
To ai ranka ne neman huɗu ba wannan yaron huɗu ba fa zuwa zai ba.
Ku za mu nemo shi.
Tashi mu je.
Ranka ne dama ba dan cikin gida ai.
Ku je da shi dai ku.
Ai an samu.
Ba za mu nan cikin gida.
Ƙwarai kai.
Wai sarkin dogari saboda Allah tsakanin da kai ba za ka muke nan.
Umarni nake bi. Ya zan
Zai
Tashi mu je. Ko kai sai ka ji maron gwadiya.
Amma ranka ne. Karfa mutanen
Ba abin da nace na sa za ku masa ba.
Ba za a yi dandatsa ba sai bayan
Je ka tukuna.
Wai sarkin dogarai kan to shikenan. Shikenan amma dai kai dai to ni ma laifi na ne? Ni laifi na ne kai ba ka ba laifi na ba.
Liman tun daga unguwanmu a ƙara muke zuwa Enugu. A ƙar sai aka kashe mana zakka ras mutum ya ta tas kaga me kare ta wayo wa Allah gari ya waye ka kariya da me kare.
La ilaha illallah. A fasa kwakwalwar.
Allah dai gafarta mana.
To ranka shi daɗe zan tafi.
Ki je ki kwantar da hankalinki ba zai kuma cin mutuncin ki ba.
Na gode ranka shi daɗe.
Je ki tafi ki.
Gidan wannan mutum na kan tudu. Nan wajen gidan Manu.
Tsaro zaka ji wallahi.
Eh, ai matar manya ce.
Allah taimake ka magana ta gaskiya wannan abun zalunci ne karra.
Wannan abin da kake yi, Allah ya taimake ka, zalunci ne karara.
Zauna ka ƙara samu. Zauna ka ƙara samu. Ta dawo, kowa ya dawo.
Hau ka zauna.
Zauna.
To ainihin haƙƙina ne zamana a cikin wannan fadar taka, idan aka yi ba daidai ba in magana, in karanta hadisi, in karanta ayar Qur'ani.
Ni ba ce ni ce ba na san hadisi. Ni ban ce ba na san hadisi.
Yawwa.
Ban tana duniya ta ɗauka a ji a dinga cewa mai gari ya ce ba ya san hadisi ko kuwa cewa ne zauna ya ƙara musu.
Haka za su.
Kwanan abu.
Tunda shi bai iya ba.
Tunda ban iya ba ne hau. Sai na zaburo sai kan gamun Ni kan ce maka.
Aya.
Haka kawai kowa ya tashi sai ya ce Hudu, kowa ya tashi sai ya ce Hudu, duk gari an bi sata Hudu, mai ta Hudu. Kowa ya tashi ɗauki abu sai a ce Hudu ne, ko menene sai a ce Hudu, kowa ya tashi Hudu, to su ci kansu su shayar bakin ruwa, ba za a daman mun jika ba. An tsangwame shi yaron nan abadan Allah.
Gwaggo, ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Lalami?
Eh.
Ina ruwana da Lalami? Me ya haɗa da Lalami?
Gogo, akan fa yaron nan fa yana zaune fa cikin gidan nan fa. Yana fa zaune cikin gidan nan, duk sanadin yaron nan fa aka turo fa mai gari. Mai gari ya turo mutane suka zo suka tafi da shi. Ya ni da na ga kin fita, na zaci ma can kika tafi.
Ni ɗin? In je masa me? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In tashi in je neman shi. In je gaban mai gari in je ina neman Lalami? Su je su yi duk abin da za su yi ma, ai babba da shi ya iya magana. Shi kuwa Hudu yaro ƙarami da shi me ya sani?
To me kuma yayi yanzu, me ya faru?
Ke kika san abin da yayi. Da kika tsangwama masa, da kuka hana shi rawan gaban hantsi, ke ki a cikin gida ya fita waje a yi. Ki a cikin gida ya fita waje a yi. Kun tattari kun tsangwama wa yaro. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku. Zancen kenan. Amma dai wannan yaro ni addu'a nake Allah ya dawo min da shi lafiya. Jin da nake ji, Hudu da nake jin sa a cikin birnin zuciyar nan tawa, ai tsoka ne guda a jikina.
Iko. Yanzu yaron nan shi kenan guda ɗaya. Gogo ba za ta bari a yi mai abin da ya dace ba. Ta lalata yaron nan. Ta lalata yaron nan. Yanzu shi malam mai yaito yana zaman zaman shi, na san dai duk wannan abu da ake yi akan yaron nan ne. Sun zo sun ɗauke shi sun tafi, ni zato na ma fitan nan da ta yi can ta tafi, ashe wai ita wai wurin Hudu su tafi, wai shi take nema. Ikon Allah.
Ɗanyo, ɗanyo, ɗanyo baya duba girman kowa.
Me hakan Hudu, me haka? Ka wani zo ka kawo mun wafta, me ne maka?
Ke wato ke ce kike kai gulman mu wajen mai gari. Ana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Shi yasa na tattara ki waje ɗaya.
To ba ku yi ba ne?